Kallonsa Jabir ya ce, "I wish idan an same ta za ka gyara kuskuren ka nuna mata ƙauna, ka sa ya zama mutum ita ma, ka sa ta zama mutum ita ma." Sharif ya ce, "Kwarai kuwa, amma kuma na san ba zan taba son ta ba Jabir, zan dai zauna da ita bisa umarnin Abba na da cika masa burinsa." Kallonsa Jabir yake yi ba ko kiftawa, yana mamakin wannan kiyayyar da yake wa yarinyar. Ya ce, "Amma ka san ka ba da gudunmawa wajen lalacewar ta ko?" Sharif ya kalle sa with surprise ya ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Tun lokacin da ka san yarinyar nan taka ce, ya kamata ka dinga jibintar lamuranta, tun da a yanda take nake tunanin ba wasu masu ƙarfi ba ne, don maybe ma da abin duniya aka ruɗe ta, wanda kai za ka iya mata komai." Cikin takaici ya ce, "Jabir, ka san duk aikan da zan yi wasu Umma sai na hada da yarinyar nan, ina cewa Umma ta bata, kaga ai ba ni da laifi, na fita haƙƙinta." Jabir ya ce, "Doctor, I'm so sorry." Jabir ya ce, "Doctor, I'm sorry to say, how sure are you saƙon yana kaiwa gare ta?" Sharif ya shiru tare da zura hannu aljihu, ya zuba wa Jabir ido yana tunani. Jabir ya ci gaba da cewa, "Iyayenmu iyayenmu ne Sharif, amma fa su ma fa mutane ne, za su iya kuskure a kowane irin lokaci, kuma ka manta yayi mu dinga yi musu nasiha, kamata ya mu dinga yi musu nasiha, kar mu bar su a matsayin komai suka yi daidai ne. Ba a haka. Sau nawa ka taba waya da yarinyar ka ji damuwarta? Sau nawa ita da iyayenta suka taba maka godiyar alkhairin da kake musu ta hannun Umma?" Sharif ya shiru kawai yana tunanin maganar Jabir. Jabir ya ce, To you have to think deeply." Bayan sati 2, Samir ya yi parking a parking space na gidansu na Lagos. Ya kalli Na'ima da ke bacci, ya yi murmushi tare da sauka a mota. Sai da ya gama shigar musu da kaya kafin ya zo, a hankali ya ɗauke ta cak. Bude ido ta yi tare da sakar masa murmushi, ta ce, "Ido na biyu fa." Ya ce, "Na gani ai." Ya jire ta kan kujera, ta sauke numfashi tare da sake gyara kwanciyarta. Ta ce, "Gaskiya da nisa sosai." Murmushi ya tare da tsugunawa a gabanta. Kama kunnen sai ya ce, "I'm sorry sweetheart, ba za a sake baki wahala ba. Zaman mita irin ba za ki ƙara zaman mota irin haka ba. Next time ko gida za mu, sai dai na mana booking flight, tunda zaman mota ya miki yawa." Shikenan. Na'ima ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba ruwa na, kuɗin da zaka mana booking ɗin flight ɗin ai sun ninka wanda zaka zuba mai mu tafi a mota, don haka ni motar nake so, wasa nake maka." Murmushi ya tare da kama hannunta suka wuce bedroom. Sai bayan sun yi wanka ya fita nemo musu abinci. Ya shiga gidan Jabir, yana shiga ya gansu shi da Sharif suna zaune suna dinner. Sharif kallo ɗaya ya masa, ya ci gaba da cin abincinsa tare da murmushi. Jabir ya yi dariya tare da tashi suka rungume juna kamar yadda suka saba na welcoming. Jabir ya ce, "Amma baka ce mana kana hanya ba." Samir ya murmushi ya ce, "Ka san Allah idan ina tare da madam ɗina manta kowa nake yi." Jabir ya ce, "Ka ji ɗan iska, to sai ka faɗa wanda ba shi da madam ɗin ai." Suka yi dariya. Samir ya ja kujera da Sharif yake zaune, ya zauna dab da shi tare da sa hannunsa kafadar Sharif ya ce, "Ka kalle ni kai dariya lafiya? Ka kalle ni kai dariya lafiya?" Sharif ya murmushi tare da cewa, "Gani nai nan da wasu watanni ba za mu gane ka ba." Jabir ya ce, "Wallahi ka ganka kuwa dakta." Samir ya murmushi tare da cewa, "Wallahi kiwon madam ne ta shagwaba ni over in faɗa muku." Jabir ya ce, "Haka muke so ai, su kula da mu tamkar jarirai don mun sha wahala fa." Ya faɗa yana kai spoon ɗin ba abinci bakinsa. Sharif bai ce komai ba sai murmushi. Samir ya ce, Da ita na zo ma fa, dan ba zan iya zama garin nan a yanzu ba ta kusa da ni ba." Wani ihu Jabir ya saki tare da cewa, "Ka yi daidai mutumi na, ba sanya wallahi, ina dalili ka cuci kanka a banza? Ka burge ni sosai, ni ma ina mai tabbatar maka da matata zan dawo bayan mun gama hutun amarci, zan ɗauko abuna ne." Samir ya ce, "Ban ga laifinka ba wallahi, ai aure yayi malam. Kaji wai ma na tambaye ka Jabir, who is that lucky woman da ta yi nasarar sace zuciyarka farat ɗaya haka?" Sharif ya ɗago ya kalli Samir ya ce, "Lucky girl, lucky girl dai zai ya ce ya kwaso sweet 16 ne ya kwaso fa, sweet 16 ne fa." Samir ya tashi tare da cewa, "Yes mutumi na, wallahi ka burge ni sosai, ka ce hannun sweet 16 ka faɗa, amma fa wallahi ka yi sa'a." Jabir ya murmushi tare da cewa, "Sai ma ka ganta, she is so cute, beautiful, cute, decent and tana da kunya sosai." Samir ya ce, "Mai man ba zancen cutar da kai, ya bi abinka, ban ga ya bi abinka, ban ga laifinka ba." Sharif ya murmushi, ya san duk in sun tashi irin waɗannan maganganun nasu da shi suke yi. Murmushi ya ce, "Sai da safe, na bar muku wajen." Yana faɗin haka ya fita abinsa. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Jabir ya ce, "Ya tsargu fa." Samir ya ce, "Ai haka nake so ya tsargu, ko zai yi zuciya ya taho da matarsa haba." Jabir ne ya raka Samir ya yi take away na abinci. After one month, Jabir ne ya dira a gidansu.
Ƙannensa suka fara ga yaya ga yaya suna murna. Maman shi ta fito daga ɗaki ta ce, "A'a babana, zuwa ba sanarwa kenan." Ya murmushi ya ce, "Zuwan na musamman ne Umma." Ta ce Ummi ta ce, "Masha Allah, ko har baban ya faɗa maka maganar ɗaurin auren naka ne?" Ido Jabir ya zuba wa mamansa ya ce, "Aure kuma Ummi?" Ta yi murmushi tare da cewa, "Zauna mana ka huta tukun." Nan ta sa aka kawo masa abinci da ruwan sha da su lemuka. Ya ce, "Ummi, wai me yake faruwa ne?" Ta yi murmushi ta ce, Ina wajen Malam Munzali da ke nan ƙofar fada, abokin babanku?" Jabir ya ce, "Eh, na san shi dai, amma ban san yarsa ba." Ummi ta ce, "A'a, ya kamata kuwa ka san yarinyar yar fara da take yawan zuwa tana neman kwana biyu, tana yi min kwana 2 a nan, kuma ai ka sha zuwa kuna haɗuwa. To babanka ne ya nemar maka aurenta, yarinyar mai hankali wallahi, har sun bayar an saka rana ma, babanka da kanshi ya biya maka sadaki. Ya gaji da ganin ka, ga kanin kanan da yara biyu." Zufa ne ya jika Jabir shakaf. Umminsa ta kalle shi da mamaki ta ce, "Lafiya ko babana?" Na ce, "Ummi, maganar da na zo faɗa muku kenan akan na samu matar aure." Ummin ta ya kasake tana kallon sa tace, "Ikon Allah, to yanzu me ya abin yi kenan? Kaga dai ba za mu fasa wannan yarinyar ba, saboda yarinya ce mai mutunci, sai mu zama ƙananan mutane wajen iyayenta." Bayan an san da maganar, Jabir dai ya kasa cewa komai. Bayan sallar isha'i suna zaune da babansa suna tattaunawa. Babansa ne ya ce, "To yanzu ita yarinyar da kake so, ya kuka da iyayenta?" Jabir ya ce, "Dama sun roƙi akan na ba su dama nan da shekara 2 kafin da tada maganar auren, don ta samu damar kammala karatun na secondary school, kuma na amince musu, shine na zo na sanar da ku." Baban ya ce, "A to ai faɗuwa ta zo daidai da zama, dama ai kai mijin mace huɗu ne Jabiru. A fara ɗaura auren da wannan, daga baya sai ka aure ita yarinyar bayan ta gama karatunta, haka ai ba zai gagara ba. Yanzu abin da za a yi, zan samu Malam Tanimu, sai ka jagorance mu zuwa Lagos ɗin, gidan su yarinyar da kake so, sai mu yi magana a tsanake da za mu san ba yaudarar musu ya za ka yi ba." Jabir ya ce, "To Allah ya kai mu." Cikin sanyin jiki Jabir ya jagoranci iyayensa har gidan Maman Latifa, inda suka yi magana ta fahimta da ita, inda bata yanke hukunci kai tsaye ba sai da ta ji ra'ayin Zainab tare da bata shawarar ya amince. Zainab ta ce mata duk inda ta yi insha Allahu za ta same ta mai biyayya a gare ta. Nan saka ba da kuɗin na gani ina so tare da saka lokaci tana gama secondary school za su yi aure. Bayan ya yi aurensa, da shike da yarinta a tare da Zainab, ba abin da ya dame ta ko kaɗan. Waya babba Jabir ya sai mata tare da mata duk wani abin da ya kamata na school, har da kuɗin transport wanda zai dinga tura mata sabuwar account ɗin da ya buɗe mata. Sosai ma wanda Latifa ta yi masa godiya tare da masa fatan gamawa lafiya. Shiryawa yake yi da yamma bayan ya dawo daga hospital, ya yi wanka, shine yake shiryawa. Ya yi kyau cikin ƙananan kaya kamar kullum. Jabir ne ya shigo shi ma cikin shirinsa. Dr. Sharif ya kalle sa ya ce, Sai ina da wannan wanka haka?" Jabir ya murmushi tare da cewa, "Zan je na yi sallama da baby na ne, gobe fitan asuba zan yi, ko za mu je ne?" Dr. Sharif ya ce, "Da wa? In je raka ka gurin Chick Little ɗin nan?" Never, ka je ka nemi Samir ko Ahmad, su suke biye maka kake daɗa zarewa. Jabir ya murmushi tare da cewa, "Ahmad baya nan, Samir kuma yanzu dai ka san yana tare da madam, bai kamata na fito mata da shi ba." Dr. Sharif ya ce, "Kai wai meye na haɗama ne Jabir? Ba gashi nan da 4 days aure za ka yi ba abinka, ka manta da yarinyar nan, idan ta ƙara wayo ka ci gaba da zuwa kana zubar da girman naka zuwa yanzu, ka baiwa amaryarka lokacin ta please." Dr. Jabir ya murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Ai kowa da lokacinta. Ita Minat da za ta zama tawa nan da 4 days ɗin, ai ya kamata ta yi wa Zai uzuri na yau kawai na je na ganta, ita ma na fita haƙƙinta." Dr. Sharif ya harare shi tare da zama abinsa kan kujera ya ce, "Sai ka nemi wani." Dr. Jabir ya ce, "Ba sai na nemi wani ba, ni kaɗai zan je ma za ta fi sakewa a kai na je da wani." Sharif yana kallonsa yana mamaki. Zainab tana kicin aikin abincin dare, ta ji ana knocking ɗin ƙofar su, ta rufe tukunyar ta fito ta ce, "Waye?" Jabir ya ce, "Mijinki ne." Murmushi Zainab ta tare da shigewa ɗaki ta ɗauko hijabin ta har ƙasa ta saka ta fito. A can wajen motarsa ta gan shi hannunsa cikin aljihu, ta ƙaraso kanta a ƙasa tana murmushi, har ƙasa ta tsugunna kamar yadda ta saba ta ce, "Ina wuni?" Murmushi ta yayi tare da shafa gemun sai ya ce, "Tashi Zainab." Ta dago ta kalle shi da daradaran idanuwan ta farare tas, ta zuba masa su ta ce, "Ka amsa gaisuwar mana." Ya yi murmushi tare da cewa, "Da lafiya kalau, da fatan ke ma lafiya." Daga kai ta yi sama ta ce, "Ina lafiya kalau." Tashi dai ta jingina da motar, still kanta a ƙasa. Jabir ya ce, "Sammako zan yi gobe ne, gobe na zo mai sallama kiman addu'a." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kai ka lafiya." Kallon ta ya ce, "Amin."
Amma baki min fatan alkhairi ba. Ta kalle shi tace, "Nayi." Yace, "Ban ji ba." Tace, "Allah ya kai ka lafiya, ya tsara hanya." Yace, "Na gode." Saura ɗaya to ko baki san nan da kwana 4 yayarki na tare da ni ba. Murmushi ta da ta tuna waye yayin ya wace ce yayin nata. Ta ce, "La haka ne fa, ka yi haƙuri, Allah ya sanya alkhairi, ka gaishe min da Anti Minat ɗin. Allah ya ba da zaman lafiya." "Amin," ya ce cikin jin daɗin addu'arta. Yace, "Bari na kira ta, ita ma ɗazu take tambayar kanwarta." Murmushi Zainab ce bata ce komai ba. Ya kira Minat a waya, ta ɗauka, ta ya ce, "Ga Zainab." Ya miƙa wa Zainab wayar, ta karɓa ta ce, "Anti Mina, ina wuni?" Da ta ce, "Lafiya ƙanwata, ya karatu?" Zainab ta ce, "Alhamdulillah, shirye-shirye." Minat ta ce, "Gashi muna ta kai." Zainab ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ta ce, "Amin, nagode." Ta miƙa masa wayar, ya karɓa, suka yi magana kaɗan kafin suka yi sallama. Ya kalli Zainab ya ce, "Za ki ga alert yau. Yauwa, ina kika ajiye wayar? Ina kika ajiye wayar? Ina ta kira baki picking." Ta ce, "Na kai caji, ban ma karɓo ba." Boot ɗinsa ya zo ya kwaso ya ledoji guda biyu ya miƙa mata. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Na gode sosai." Ta ce, "Don't mention, you deserve more." Ta yi murmushi ta ce, "Thank you." Ya ce, "Abina wajen mama ko?" Ta ce, "Eh, yana can." Ya ce, "Zan je na gan shi kafin na wuce." Ta ce, "To." Hira suka yi sosai, daga bisani ya tafi. Bikin Jabir aka yi, inda Samir da Sharif suka yi rawar gani sosai wajen buɗe bakin aljihu. Washe garin bikin Sharif ya wuce Kano, yayin da Samir ya wuce Kaduna, inda zai ɗauki Na'ima ya kai ta wajen ummansa. Idan ka ɗauke ta sai su wuce Lagos. Sharif ƙarfe 2 na rana ya iso gida. Ummansa ne kaɗai a gidan. Ganinsa ta fara'ar ta ce, "A'a babana, ka fa iya zuwan bazata. Shine jiya da muka haɗu a Bauchi baka ce min nan zaka ƙaraso ba." Murmushi ya tare da zama ya ce, Kaina ne ya zafi, Umma." Ta ce, "Ai fa ai kun yi ƙoƙari wallahi, Allah ya ƙara muku haɗin kai gaba ɗayan ku. Ai mahaifiyarsa sai godiya take mun, tana cewa a maka godiya." Sharif ya ce, "Allah sarki, ai Jabir ya fi haka a wajena." Ta ce, "Haka ake so, Allah ya ƙara haɗin kai a tsakaninku." Ya ce, "Amin, Umma." Ta ce, Ka zo kuma matarka ta yi tafiya." Ya ce, "Okay." Ta ce, To Bala tambayi inda ta." Ya ce, "To." Ba tare da ya tambayi inda ta je ba. Ya ce, "Duk inda ta je daidai ne." Umma na yana faɗin haka ya tashi zai fita. Ta ce, Auren ƙawarta ake yi a Abuja, shi da ta tafi, amma ai duk inda take na san yau za ta dawo. Bai ce komai ba ya fita abinsa. Ummi ta ce, "Ka zo ka ci abinci idan kai wanka. Na san abin da ya sanar da kai kenan." Ya murmushi ya fita. Bayan sallar isha suna zaune gaba ɗayansa a falo. Ummansa a falon ummansa yana aiki a laptop ɗinsa. Nadiya na gefensa ita ma kafin magrib ta dawo. Ba tare da ya kalli Umma ba ya ce, "Umma, da ke da Hajara da Abubakar, Usman da Gwaggo da Baba Habu za ku je hajji wannan shekarar. An gama komai, yanzu ake turo min da bayanan komai." Umma ta ce, "Allahu akbar babana, Allah ya yi kenan, Allah ya kira mu. To Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya kare ka daga sharrin makiya." Hajara murna har da ihu tana godiya ga yaya Sharif. Sa Abubakar ma da Usman duk suna ta godiya tare da alfahari da ɗan uwan nasu kuma babansu. Umma ta ce, "Amma baba, ai da ka kyala gwaggo ka biya wa matarka sai mu tafi tare." Sai lokacin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Umma, kyala Baba Habu kuma?" Umma, mai gidana ne ya biya rabi, ni ma na biya rabi. Umma, ki yi haƙuri ku je ɗin kawai, shekara mai zuwa ta je. Nadiya ta tashi ta yi fuwu cikin tsananin haushi ta fita a ɗakin kamar za ta tashi sama. Abubakar ya ce, "Umma, yarinyar nan fa ba ta da kunya, yanzu kai ta yi wa wannan fushin ko yayin ta yi wa?" Umma ta ce, "Haba Abubakar, baka ganin abin da ya faru ne? Ko kai ne kana mace mijinka a gaban ka ya lissafi wanda ya biya wa Makka ba sunan ka, ai ba za ka ji daɗi ba. Ban ga laifinta ba wallahi." Usman ya ce, "To sa'an ta ne yayan?" Ban ga laifinta ba wallahi. Usman ya ce, "To sa'an ta ne yayan?" Umma ta ce, Ina ruwanka da shiga tsakanin miji da matarsa? Ko kuke ganin wannan?" Ta kalli Sharif ta ce, "Maza tashi ka je ka rarrashe ta ka bata baki." Sharif ganin Umma za ta matsa masa, tashi ya fita. Yana shiga ɗakin bedroom ɗinsa ya wuce ya shirin bacci ya kwanta abinsa. Kiran daɗin ta yi a waya, ta sakar masa kuka tare da masa bayanin abin da ya faru. Cikin bacin rai daɗin ta ce, "Ina shi Sharif ɗin yake?" Ta ce, "Yana ɗakinsa." Ya ce, "Kai masa wayar." Ta wuce bedroom ɗin Sharif ta buɗe tare da kunna wutar ɗakin. Ganin haske ya sa shi buɗe ido. Ta mika masa waya, ya kalle ta ba tare da ta karɓa ba, bare ya buɗe baki ya magana, sai kallon da yake mata. Ganin kallon tambayar da yake mata ne ya ce, "Daddy."
Daddy ne yake son magana da kai. Karɓa ya daga kwance abinsa, ya amsa wayar tare da gaishe da Daddy. Daddy ya ce, "Wai me ke faruwa ne? Na ji mamana kuma mamana tana faɗa min tana kuka." Ya ce, "To kuka kuma?" Daddy ya ce, "Kar ka mai da ni wani shashasha mana Sharif, ka san komai. Ina son ka yi duk abin da za ka yi ka samar mata bisa tare da su Fatima su wuce tare. Idan kuɗi zan turo maka a yi mata duk abin da ya dace." Sharif ya lumshe ido tare da cewa, "Sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa za su je tare da matan su Usman insha Allahu." Daddy ya ce, "Ya ina magana kana magana ne Sharif? Na ce ka biya mata ne? Na ce maka nai zan tura maka kuɗi a yi komai da komai, ba a yi komai da komai ba saboda su samu su tafi, saboda su samu su tafi tare da 'yan uwan naka." Sharif miƙa wa Nadiya wayar ya tare da komawa ya kwanta. Za ta yi magana ya ce, "Out," ya faɗa tare da nuna mata ƙofa.